Macen take yi, ina ne?
A ba bai kamata ba su dinga wa mace ɗauka haka da wulaƙanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To fa, an wayi gari a garin Kano 'yan Hizba sun kai su mame wani hotel.
Dan jahannama, yau zuwan ga naka ne. Ka ce eh, a je a rushe masallaci.
Kamen 'yan Hisba a Kano ya jawo cece-kuce. Hajiya Mai Gwalagwalai ta ɓallo rikici da ɗan jahannama. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine 'yan Hisba sun fara ƙwamushe a Kano, inda suke kiran wannan ƙwamushe da Operation Kauda Baɗala. Yanzu dai haka wannan kame da 'yan Hisba ke yi ya fara jawo cece-kuce a bainan nasi baki ɗaya. Wanda wannan cece-kuce da ya jawo ya saka abokan hamayya 'yan jam'iyyar APC suka fara sukan gwamnatin jihar Kano, domin ita ta ba da wannan dama na mutane su shiga, wato 'yan Hisba su shiga su kamo duk wani mai aikata baɗala a hotel-hotel da ke garin Kano. Wannan dai ba rasa nasaba da karuwai da suka yi yawa da 'yan daudu da 'yan iska, wanda hakan yake ake so a koya wa mutane ɗabi'a mai kyau. Amma sai dai wasu ta wata mahanga suna ganin wannan kamen bai dace ba. Ga dai sharhi yadda rikicin ya ɓarke, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
'Yan Hizba ya halatta su dinga rungume mace?
Lubeti shi ne gurgurun matan mutane.
Ok, to jira, ka jira ma'ana. Kaga inda suka mai da mata kamar wasu yawan jira. Kaga yace wata macen take yi, ina ne?
A ba bai kamata ba su dinga wa mace ɗauka haka da wulaƙanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga faɗa ake da su.
Allah bai halatta musu ai haka ba. Inna lillahi wa inna
Kai baka da hankali, baka ga kame ake ba, baka da hankali. Kutuma bura uba. Lallonin ba shi da hankali. Ka ji wayan fito.
Ka go ta baya ta fito ta miro.
Tuma bura uba. Wannan kamar kiyasai ɗan lara suke yi ba? Ka ji wayan fito.
Ga Abba Mak can ma za su riƙe shi ko? Ba shi bane. Kutumar uwa.
Allah ya ce da kira ke da kika kuma ma jira ki saurin nan kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Kai sanadi duka sun kwashe matan gidan nan.
To fa, an wayi gari a garin Kano 'yan Hizba sun kai su mame wani hotel a inda suka kamo wasu mata da wasu samari suka tafi da su. Wannan shine labarin da yake trending a Najeriya, a Kano a halin yanzu. Kuma kamar ce gani, 'yan Hizba nan suka dinga ɗaukan 'yan matan nan kamar gyaɗa suna wulla su a bayan boot ɗin mota. Kuma a ƙarshe suka ce sunan wannan operation ɗin Operation Kauda Baɗala. Amma fa sai da wani hanzari ba gudu ba, wasu mutane suna ganin da cewa wannan abin da aka yi an yi daidai, an kyauta, wasu kuma suna ganin da cewa abin da aka yi ba a kyauta ba. Dalilin da yasa wasu mutane suke ganin da cewa ba a kyauta ba shine, na farko, waye ba 'yan Hizba dama ya runguma mace daga ta sa ta a cikin bayan mota? Ba saba Allah bane wannan? Sannan na biyu, sun zo sun haɗa mace da namiji a waje ɗaya sun gwamutsa su. Sannan na uku, kai tsaye da constitution ɗin Hizba, inda constitution ɗin Hizba bai ba ɗan Hizba dama shiga gidanka ba tare da izinin ka ba ko kuma izinin kotu ba. Sai na gaba, gashi sun faffasa TV da kuma kayayyakin amfani cikin hotel ɗin. Na wasu ma suna ganin da cewa an raina wannan hotel ɗin ne domin ba isa an yaka a Bristol Palace ko kuma manyan manyan hotels ɗin da ke Kano ba. Ta ɗaya ɓangaren kuma, mai magana da yawon hukumar Hizba ya ce an daɗe da ba mai wannan hotel ɗin wani, amma ba su ji ba, suka ba wani mutumi haya yana tattaro musu mata da maza, ana shan shisha, ana abubuwa da yawa. Sannan na biyu, yawanci yaran da aka kama a cikin su akwai wanda ba su kai shekara 18 ba, sannan yawancin su ɗalibai ne, iyayen sun turo su karatu daga wani garin suka bage da bin maza. Sannan na uku, mai magana da yawon hukumar Hizba ya ce wannan abin da suke ya shaɓa wa shari'a addinin Musulunci, kuma garin Kano gari ne na addinin Musulunci da masoya Annabi. Sannan na gaba, kaman da aka yi duka an yi kaman ne bayan ƙarfe 10 na dare. Amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba, wasu daga cikin matan da aka kama wajen sun ce sana'a suke a wannan lokacin. Amma kuma ɗaya daga cikin wanda ya ba wasu daga cikin matan waje suna kwana ya ce a'a, sai da jikin su suke yi.
Ta kasance ma sun daina siyar da abincin, sun koma siyar da kansu da kansu.
Babbar tambaya anan shine, shin me ra'ayinku akan Operation Kauda Badala?
Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Hajiya Mai Gwalagwalai ta ɓallo rikici da ɗan jahannama. Yanzu dai halin da ake ciki, Hajiya Mai Gwalagwalai ta ƙalubalanci ɗan jahannama, inda ta yi kira ga shi ɗan jahannama idan har ya cika ɗan iska to ya je ya rusa masallaci ko coci. Ɗan jahannama dai ya yi ikirarin cewa yana so ne ya je shi ya aikata wani abu, domin kuwa yana so ya rusa masallaci da kuma cocinan da suke Najeriya saboda ba su da amfani. Wanda wannan dalilin ne ya saka Hajiya Mai Gwalagwalai ta fito ta ƙalubalanci ɗan jahannama, inda ta ce masa lalle in ya cika shege ya je ya rusa ya ga me zai faru da shi. Ɗan jahannama dai yanzu ya fitini kowa, domin kuwa ya zama bala'i, don shi cewa ma yake babu Allah, wanda hakan ya jawo suka yi rikici da mutane da dama a kwanakin baya. Ga dai faifan bidiyon yadda rikicin ya ɓarke, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Salamu alaikum al'umman annabi. Na ini na gajiya, ya kwana biyu, ya kai kawowa? To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Abinda duk ba za mu iya ba, Allah ya iya mana, albarka annabi da Qur'ani. To masoya, na gode muku, na gode, na gode, na gode, sakan lawo haira. Dan jahannama, yau zuwan ga naka ne. Ka ce eh, a je a rushe masallaci. Kai aka ka fi so a rushe ma ya fi kyau. Dan jahannama, kaga kai da masu follow ka kan TikTok su suka baka dama ka yi duk abin da ranka ke so, dan jahannama. Amma abin da na son tuna maka da ka manta shine kai arne ne, shi wanda ya ce kuma zai rushe masallacin shi ma arne ne. To ga uwar kufa, uwar arna, gani nan nan ga uwar ku dan jahannama, da kai nake. Dan Allah ku je ku rushe masallacin nan. Dan Allah dan annabi ku je ku rushe. Abinda dan gaya maka kenan. Baya ka banda abinda dan gaya maka, kana ta magana, kana ta magana, an ƙyale ka. Yasa ina maka kama na tsoron ka ne dan jahannama. Kai inda yan duniya da su kama ka su aje dan jahannama, wurin da aka san ikon Allah ya gudana. Ni da abin da dan ce maka, abin da na ce zon gaya maka kenan, ku je ku rushe masallacin nan. Tunda ku kuka gina kuka ajiye, ku je ku rushe. Munafukai Allah, irin ku irin ku kuna da yawa, ko cikin musulmai ma akwai irin ku munafukai. Na ga gaishe ku al'umman annabi, ya kai kawowa? Mijin hajiya, ya kake? Ina nan zuwa kanka, kace 20,000, ai kafi ƙarfin 20,000. Ku daina garaje mutanen duniya. Ina zuwa kanku, na neme kan Allah ya yarda. Salamu alaikum.
Ba bai kamata ba su dinga wa mace ɗauka haka da wulaƙanci. Inna lillahi wa inna
Na ce miki unguwanan, na ce miki unguwanan, na ce miki gaja kawai. Dore da Allah, wawaye banza, gajoji, sakarkaru, ƙazamai da ku. Cikin dare kun zo lojin, ƙaramin lojin, kuna ta iskanci, sannan ku ce in Hizba ba su kama ku ba. Ai macen kirki, macen kirki tana gidan iyayenta. Duk macen da namiji zai alfahari da ita a matsayin matarsa, a matsayin uwar ƴaƴansa, a matsayin abokiyar zama ta rayuwa dindindin, wallahi tana gidan iyayenta a zaune, ba ta nan gurin inda kuke. Allah ne ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajin tabarrujal hitil ula. Allah ya ce ku zauna, wa qarna fi buyutikunna, ku mata ku kame ku zauna a cikin gidajenku. Ku yanzu a cikin gidajenku ku za kama ku? Duk macen kirkin da take zaune gaban iyayenta cikin wannan daren, waye zo taɓa ta, waye zo ya kama ta? Ba wanda ya zo kama ta. Amma kin fito, ta yaya ba za ki haɗu da hau da fushin Ubangiji da fushin Hizba ba? Eh, har kina faɗin wai wani wai jin da in Hizba suke wulaƙanta mata, suke ɗaukan mata, suke cicciɓa suna tura su cikin wannan, an tura ki cikin motar. Na ce an taɓa ki, ke wace ce ba taɓa ki? Babban zama da ke da an taɓa ki ma, an taɓa jikinki. Aikin banza, aikin wofi. Allah saka muku da alkhairi Hizba, kuna abin da ya kamata wallahi. An taɓa kin, an taɓa kun. Ku je ku kai cikin, ku je ku kai kotu. Gayu, ƙazamai, gajoji, yan kodin, yan roci, yan iski, yan Arizona suke taɓa kuma balantana bayan Allah masu tsafta ma, yan Hizba ma, bayan Allah na gari ma suke taɓa ku. An ce ki shiga mota, kin ki shiga. An ce shiga, kin ki shiga. Ya uwa shi ce da ba zai ɗauki ki tura ki cikin mota ba?
Ai wallahi duk abin da muke gani a Najeriya na azaba da abubuwa da waye da waye, ƙasa ta ƙi to ta ƙi abubuwa kaɗan muka gani, matuƙar ba za mu bi umarnin Allah subhanahu wataala mu zauna lafiya ba. Sai a zo ana fakewa ana wani ƙarya, ana cewa wai ai ba mu kaɗai ke sabo ba, ai ƙasashe irin su America, China ma suna saban Allah, suna abubuwa amma suna ci gaba. Wannan duk ana brainwashing kwakwalwarku ne. Ba yanda zai ƙasa na saban Allah ta ci gaba, ko ta ci gaba ta lala Allah Ubangiji ke mata. Kuma su ai kafirai ne. Idan kafiri bai saba ma Allah, me kake so ma? Duk wani jin daɗin shi a nan duniya ne, ranar gobe kiyama je ci uban shi. Ke ma ki so ki zama, so kuke ku koyi da su? Eh, na ce so kuke ku koyi da su, ku zama yayan ramatan awaki, ku zama yayan abun kwari. An haife ku ba ya fi halinku ba saboda shirme. Kuna mata cin wannan tsakiyar dare ku zo ku zauna ku ce ba za ku kwashe ku ai ɗibar kajin makwace da ku sa ku cin mota ba. Ku wane ne?